Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga jerin littattafan nan, kaga wannan na cire karatu ne akan haihuwa, mai ciki, me da meye ya ƙunsa, cikin namiji ne ko mace, watan shi nawa, da dai sauran duk wani abun da ya danganci haihuwa. Wannan kuma na cire sadaka ne. Misali ka yi wani aiki kana so ka san wace sadaka za ka yi. To wannan littafin yana ɗauke da karatun ta full. Wannan kuma misali ka yi karatu akan mutum bai da lafiya ya zo wajenka, ka zuba mai karatu kana so ka san meye matsalar da kuma maganinta. To a cikin wannan littafi duka akwai wa'innan bayanai. Sannan wannan mai suna Rijiyar Ramdi shi kuma mutum ko bai iya wannan karatu ba, in dai ka mallaki littafin nan to insha Allahu karatu kan sai dai kuma ka nemi wani abu. Kuma ko ka iya akwai matakai, matakai, matakai da muka zuba sama da 60 a cikin shi. Sannan ga wannan hukunce-hukunce ne 51 a ciki kuma ingantattu. Wannan kuma iza nazala ne. Kowa dai ya san me ake nufi da iza nazala. Duk tauraron da ke sauka a kowane gida da maganar da yake. Wannan kuma hukunce-hukuncen maɗalubi ne. Misali baka ga maɗalubinka a ƙasa ba, to ina yake? Wanda ya sauka a gidan me yake cewa? Shin abu zai samu ko he an yi addu'a ko a haƙura da dai sauransu dai. To ga dai sunan wannan kuma littattafai ne na hisabi. Ga kuma wannan ma iza nazala ce. To waccan da wannan ba kala ɗaya ba ce. Wannan kuma application ne da mutane ma sun daɗe suna gani ina ɗora tallan shi. Application ɗin gaskiya yana da matuƙar kyau domin za ka zuba ƙasarka a cikin sauƙi da wannan application ɗin.